Su yi aiki akan yaran nan. Don wani ya ga musgunawan da aka yi mashi, yaro ne, zai zauna a zuciyan shi har duniya ta tashi, kuma zai ce sai ya rama, kuma bai kamata ba. Hakan bai kamata ba. Ya kamata aiki ne sosai akan yaran nan, su koyi zuciyan yafewa. Ko an maka, kada ka rama, saboda me? Kasanmu ya yi lafiya. Gwamnatin Kaduna ba ta yi haka ba. Ya kamata gwamnatin tarayya ta yi wani abu akan yaran nan, ko a fidda su daga kasan, a je can a sa su su yi makaranta, a canza musu ra'ayi gaba ɗaya bisa ga abin da sun gani. Ba a yi wani abu a kai ba. Mu iyaye mun san yadda muka ji, mu kuma sana ya fita a jikinmu. Mu kuɗin ma bai dame mu ba, amma ran 'ya'yanmu shi fi dame. A cikin mu akwai iyayen da suka rasa ransu. Akwai wanda sati 2 da ya wuce ya mutu, saboda matansa ta mutu shekara 2 da ya wuce, yaron shi na ciki, an sake first batch, second batch, third batch, bai gan yaron shi ba, haka ya faɗi ya mutu. Ka gan ba da daɗi ba ne. Mu iran mu Allah ya riga ya dasa mu ne da zuciya mai ƙarfi. Shi yasa don wasu ma suna ce, a'a, ni na ba ma iyaye haƙuri, anya nawa na ciki kuwa? Nace tana ciki. Addu'a shi ya ajiye wasu mu. Don duk mutum da ya dogara gaba gadi gaba ga Allah bai taɓa kubutawa. Kowane irin yanayi mutum ya samu kansa, ya mika wa Allah, Allah yakan ɗau shugabanci. Shine kawai abin da ya ajiye mu. Amma iyaye ba su ji daɗi da gwamnatin Kaduna ba, ba su kuma ji daɗi da gwamnatin tarayya ba. Dukan mu fa iyaye ne, kuma kowa ya san zafin aihuwa, kowa ya san daɗin yaro. In yaron ka rana ɗaya baya gida, kakan ji wani iri, belle yaron ka ya kwana 49 baka san ma wane daji yake ba. Haba jama'a, a rayuwa mu yi imani, mu yi gaskiya, domin Allah na ganin komi kuma shine mai sakayya. Ban ji shi da daɗi ba, amma ni na yafe kuma na mika wa Allah. Thank you.
To an dai ji bayanan Barista Hassana Ayuba Mai Riga, wacce uwa ce kuma ɗaya cikin waɗanda wannan iftila'i ya shafa a jihar Kaduna. Dr. Yahuza Ahmed Getso, kai ne ƙwararre a nan wanda ya san abin da harkan tsaro ya ƙunsa da kuma abin da ya kamata a ce an yi domin taimakawa musamman iyaye da wannan abin ya shafa. Me za ka ce mana a game da wannan abu?
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Abokai da muke cikin wannan zaure, barkanmu da wannan lokaci. Wato, ko da wannan lokaci idan an ce wai gwamnati tana yin wani abu akan harkar tsaro a Najeriya. In na ce gwamnati, ina nufin gwamnatoci guda huɗu. Wataƙila wani ya ce ina aka samu gwamnati huɗu a Najeriya, ni kuma zan yi muku bayani yanzu za ku san su. Gwamnati ta farko ita ce gwamnatin tarayya. Gwamnati ta can ƙasa ita ce gwamnatin sarakunan gargajiya. Sai gwamnatin tsakiya ita ce gwamnatin jiha, sannan mabiyarta gwamnatin ƙananan hukumomi. Gwamnatoci huɗu sun fito? To amma fa a Najeriya akwai gwamnati ta biyar. A cikin zance za ku ji ta, don ba ta cikin iko da linzami na waɗannan gwamnatoci guda huɗu. Su suna tare, ita kuma tana gefe. To amma idan aka ce gwamnati waɗannan guda huɗun suna yin wani abu dangane da tsaro, sai ya bani dariya. Domin kamar abin nan ne da ake cewa wai abin dariya yaro ya tsinci haƙori. To da yake magana muke yi akan maudu'i wanda ya shafi abin da yake maganar ɗaukar yara a makarantu. To amma duk da haka zan yi 'yan shimfiɗa cikin sakan 5 ko zuwa minti 1. Na shigo birnin tarayya Abuja a jiya kimanin ƙarfe 2:30 na dare daga yankin jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Katsina da wani yanki na jihar Kaduna. Gwamnatocin waɗannan jihohi wanda abin ya shafa suke ji na sun san tattaunawar da muka yi da su a jere a jere kimanin kwanaki 4 da suka wuce da irin abubuwan da na gani. Na ga motoci kamar guda uku waɗanda aka kwashe jama'a aka shiga daji da su. Na ajiye motata, na ba wa wani makulli na ce ya tuƙa ya yi gaba, na tsaya na ɗauki motar haya saboda in yi fira da mutane tsawon kilomita 65 saboda ɗai In ji ra'ayoyinsu akan me yake faruwa kuma me ya faru jiya da shekaran jiya. Ɗaya ya ce min an ɗebe mutum 10 a cikinsu, uku ma aiki ne ya kawo su, ma'ana cirani suka zo. Ran da daren da suka zo, a daren aka zo garin, a daren aka kwashe su tare da wasu. Ɗaya ya ce lokacin da ake harbi suna hangen motar 'yan sanda, sanda ya rugo zai tsallaka ya nemi matsera. Kuma ya san 'yan sandan suna tare da sojoji. To jami'an tsaron Najeriya dai sun koma jami'an tsaro, jami'an tsoro ba jami'an tsaro ba. Na faɗa, na maimaita, ina sake maimaitawa. Ko da yake hukumomi suna da laifi mai yawa na dalilai guda uku: rashin kayan aiki, rashin jami'an tsaro, da kuma rashin yi da gaske da kuma siyasantar da matsalar tsaro. Idan gwamnati za ta yi manufa akan harkar tsaro, ma'ana za ta yi policy, tana duban ɓangaren ci gabanta ne na siyasa ko darajarta ko kimata ta siyasa, ba tana kallon al'ummar da za a yi wannan manufar domin su ba. Ma'ana policy ɗin ba ana yin shi ne saboda al'umma ba, ana yin shi ne saboda kare manufar jam'iyya da manufar gwamnati, wanda wannan abin tur ne da Allah wadai. To dawowa akan abubuwa da wato babban sakatare ya faɗa, da yake ƙananan hukumomi, cikin ƙananan hukumomin da kuke da matsalolin tsaro, na shiga kimanin guda uku a cikin waɗannan kwanaki. Na shiga ƙaramar hukumar Giwa, na shiga ƙaramar hukumar Zaria, na shiga ƙaramar hukumar Soba, na kuma shiga ƙaramar hukumar Jere da sauran wasu ƙananan hukumomi da ba zan bayyana dalilai na shiga su ba. Amma lokaci zai yi a wani shiri da ba irin wannan ba, zan yi magana a kansu. Makarantun can, kamar yadda ka bayyana cewar kun ɗauki, kun damu akan ɗaukar yara da aka yi, ni a gurina ba ku nuna damuwa ba, kuma ba da gaske kuke ba, kuma ba ku shirya abin da ya kamata ba. Kuma wannan shine abin da na daɗe ina faɗa, kuma shi nake maimaitawa har gobe. Wani ɓangare wanda baya cikin abin da muke tattaunawa, domin in an ce wanda ya kasa in yayi abin da ya kamata a yaba mai, kuma ba a cewa da kasa cewa da shi madalla. Gwamnatin jihar Kaduna, waɗancan baƙi da kuka ɗebo daga waɗancan jihohi, wanda ya tabbatar da cewar jami'an tsaron Najeriya jami'an tsoro ne, saboda sai da kuka ɗebo waɗancan kuka haɗa da waɗannan, sannan aka yi wannan, sannan tukunna aka fara samun watakila kamun ludayin inda za a sa gaba in kun iya tsare abin da kuka fara. Da haka gwamnatin Kaduna, in kwamishina yana jina, idan gwamna yana jina, in kuma kai babban famanan saka babban sakatare na ma'aikatar ilimi ka san abin da nake magana, to ta nan ɓangaren mu ne muku madalla. Amma ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi ba ku shirya ba, ba da gaske kuke yi ba, kuma kamar yadda iyayen yara suke faɗa. Misali, mun ji koda kun ce ba za ku iya bayar da kuɗaɗe, wannan wani abu ne abin yabawa da madalla. To amma kuɗin ta ina ake bi da su ana kai su? Ta saman jihar Kaduna ake bi ko ta ƙarƙashin ƙasar jihar Kaduna? Ko a'a akwai wata iska da guguwa wacce ba ta ƙarƙashin gwamnatin jihar Kaduna wacce ake bi a je a kai kuɗin? A cikin jihar Kaduna wani lokaci da aka kai wasu kuɗaɗe da ni kimanin kwana 36 zuwa da 7 da suka wuce, naira miliyan 20 suke cikin motar da muke. Mun tsallake gurin shinge na jami'an tsaron da ba zan faɗi masu wannan irin kaya ba ne. Sun buɗe sun gani kuɗi ne, ga dalilin wane za mu je towa da shi. A an gaya mana za ku zo ku wuce ku je. Na je a gabana an ƙirga naira miliyan 172 a kan idona. Ɗayan wanda ake da'awar cewar an kashe ya kalle ni ya ce, Malam Getso, ka ce kun ce an kashe mu. Na ce, ka ji bakina? To muhallin da nake son in ɗauko a nan shine, gwamnatocin nan guda huɗu da na faɗa, babu gwamnatin da bata san inda masu aikata laifin nan suke ba. Gwamnatin tarayya ta sani, domin Getso shi ma bai taɓa ɓoyewa ba, ya ce duk inda wani mugu yake a arewa Getso ya sani. Haka duk inda wani mutumin kirki yake a arewa Getso ya sani. Saboda duk ƙauye da riga da labi da kwazazzabo da kwalogo da kogo na dutse ko na ƙasa ko na yayi, Babu wani lungu da saƙo, wata muguwar hanya wacce Getso bai bi ta a yammacin Afirka ba, ba ma a arewacin Najeriya ko kuma jihar Kaduna kawai ba. Saboda haka babu wani dagaci ko wani mai unguwa da zai ce da ni bai san inda miyagu suke zaune a yankin shi ba. Hakan nan babu wani dagaci ko kansila ko shugaban ƙaramar hukuma ko kuma supervisory kansila wanda ake ba wa naɗi don ya tallafa, ko kuma mai ba shugaban ƙaramar hukuma shawara, ko kuma jami'in ɗan sanda wanda yake zaune a ƙaramar hukuma wanda ake cewa divisional police officer, ko kuma wani principal ko headmaster wanda makarantar shi take wani guri wanda zai iya cewa bai san inda miyagun da ke kusa da yankin da makarantar shi take ba. Hakan nan gwamnatin jiha, jami'an tsaro na farin kaya wanda ake cewa DSS, na gaya musu kuma ina sake faɗa, in ma ba kwa ji to za ku ji, tunda wannan saƙo yana nan zai zauna a kan yanar gizo. Na faɗa, ba ku da gaskiya, ba da gaske kuke yi ba. Jami'an ku na ƙananan hukumomi sun san duk inda masu aikata laifin nan suke. Jami'an 'yan sanda kun san duk inda masu aikata laifukan nan suke. To wani hanzari ba gudu ba, muna ba da uzurin cewar jami'an tsaro ƙasa da kashi 18% ake da su na abin da ƙasar Najeriya take buƙata don a yaƙi matsalar tsaro. Don haka, mai girma babban sakataren ma'aikatar ilimi na jihar Kaduna da sauran hukumomin gwamnati da suke sauraron mu, muna son mu gaya muku sai an yi abin da ake cewa wato sai an sake zani, don yanzu abin da kuke yi lumbu-lumbu ta ƙaiƙai. Wanda bai sani ba, tunda ni daga ƙauye na zo. A ƙauye idan mun cire gero ko maiwa muna kunna, ana sanya mata wuta don ta zama taki. To in ka hango daga nesa za ka ɗauka ba wuta ba ce. A guje in aka ce an biyo ɓarawo ko mara gaskiya ko uba ya biyo ɗan shi bai sani ba sai ya auka. Kafin ka ce mai in yayi taku uku na huɗu sai dai ya shiga ciki ya ƙone. Ƙunar da duk wanda ya biyo shi zai koma tausayin shi saboda halin da zai samu kanshi. Saboda haka waɗannan makarantu da abubuwan nan suka faru da kuma waɗansu gurare waɗanda ba ku ayyana ba a cikin bayananku waɗanda mu muna sane da su. Muna son ku sani cewar sai an koma an yi abubuwa guda shida in sannan ne za a tunkari kimanin shekaru masu zuwa waɗanda wannan zai zama shimfiɗa. Abu na farko, duk mazaɓa idan da gaske kuke yi, ku ɗauki yara 'yan shekara 17 zuwa 22, ku ɗauke su aiki, duk akwatu ku ɗauki mutum 40. Idan mazaɓa tana da akwati 40, akwati 10, za ku ɗauki mutum 400. Idan mazaɓa in ƙaramar hukuma tana da mazaɓa 10, za ku ɗau mutum 4,000. Wannan ku raba su a hukumomin tsaro, ku gani ku ce su yi aiki a ƙananan hukumominsu. In ma ba su yi karatu ba, wanda ba su yi karatun ba a cikinsu, ku koya musu horon nan na zamanin jahiliyar mulkin mallaka, mai tsimman mara tsimman. Ku ɗauke su a ƙananan hukumominsu, ku ɗauke su a ƙauyukansu, ku horar da su. Ƙasashen da suka ce za su ba ku gudunmuwa, su ba ku gudunmuwar horon ƙundumbala. In kun samu wannan, ku dawo, Getso zai ba ku dabarar da za a yi cikin sati 16 za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya. In na ce arewa, ina maganar arewan tsakiya, arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas. Da izinin Allah, ku riƙe kuɗinku. Ina tausayin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, domin kuɗaɗen ba a taɓa gwamnatin da ta ware maƙudan kuɗaɗe ta ayyana su kuma ta fitar da su aka yi da sunan aikin tsaro tun da aka Najeriya ta sami 'yancin kai irin wannan gwamnati ba. Amma matsalar tsaron, musamman ɗauke 'ya'yanmu da ake yi, kuma kafin a ɗauke su sai an san za a ɗauke su. Babu wata makaranta da aka ɗauki yara ba tare da kafin ɗaukar su ana da bayanai. In ma an ce ba a da bayanai, to ni na ce a je a gaya wa wawa wanda yake tafiya yana zubar da yau, wanda in an bashi abinci zai zuba a ka maimakon ya zuba a baki, amma ba irin su Yahuza Getso ba.
Bari mu ji, Dokta, mun gode da wannan shimfiɗa da kai mana. Akwai shugaban ƙungiya mai zaman kanta wanda yake da alaƙa da harkar ilimi na makarantu a shiyar arewan nan. Bari mu miƙa ma Sa'idu abin magana mu ji me zai ce.
Assalamu alaikum, barkanku da rana. Ina kuma fata alkhairi wa Muryar Amurka.
A suna na Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, ni ɗan jihar Bauchi ne, shekara na 42. Ni ne shugaban gidauniyar tallafa ilimin yara a arewacin Najeriya, wato Children Education Support Initiative in Arewa. To, harkan ilimi dai a arewacin Najeriya, idan mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin yaran arewa sun dawo ledan fiyo ta fi su daraja a Najeriya. Kuma idan arewacin Najeriya, arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa maso tsakiya ba a Najeriya suke ba, ya kamata mana bayani. Domin bai yiwuwa kudu maso kudu, kudu maso gabashi, kudu maso kudu, kudu maso yammaci suna zaune lafiya, suna karatunsu, 'ya'ya suna zuwa makaranta, mu namu a ce ba sa yi. Wannan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya tamkar da mulkin jahiliya ne, kamar ba mu da gwamnati a Najeriya. Bai yiwuwa a ɗebi shekara 12 yau, tun 2009 aka fara wannan abu,